أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a jerin gwano na shirye-shiryenmu na halaye ko ɗabi'u a musulunci, a inda muke kawo muku halaye daban-daban waɗanda musulunci ya yi kira ya kwaɗaitar game da su da kuma kiyoshinsu, su ne halaye munana, wal iyazu billah. Waɗannan ɗabi'u, kamar da muka sha faɗa, ba addini ba kawai, ɗabi'a ma da Allah ya halicci ɗan adam tana ƙin munanan ɗabi'u, sannan tana son kyawawan ɗabi'u. Yau ma dai kamar kullum mun zo muku da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'un da ba su da kyau, waɗanda ya kamata a ce ɗan adam ya nisance su, sannan ya siffantu da kiyoshin waɗannan ɗabi'u. Fatar duka dai abin da ake buƙata a gudu tare a tsira tare. ‘Yan uwa musulmi, wannan ɗabi'ar da nake son mu tattauna mu yi nazari a kanta ita ce son kai. Son kai, Larabawa na kiranta ananiya, masu turanci suna cewa wai selfishness, son kai. Kai da jin son kai za ka gano ɗabi'a ce mara kyau. Mutum waton ko da yaushe shi kanshi kanshi, in ya samu shi kenan, sannan in bai samu ba kowa ya rasa. Wannan kaɗan daga cikin munanan ɗabi'a da hali na mai irin wannan sifa ta son kai, wal iyazu billah. Wanda idan muka koma ga karantarsuwa ta shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, za mu ga ashe son kai mummunan ɗabi'a ce wadda kishiyarta wato shine sadaukar da kai. Mutum ya sadaukar da kanshi, ya zama a wani lokaci ma ya zaɓi al'umma ko wasu jama'a fiye da kanshi saboda a samu ci gaba. Kacokan idan muka duba addinin musulunci za mu ga gaba ɗaya ɗan sadaukarwa ne. Addinin nan bai tsayu ba, bai ginu ba, bai zauna a turakun shi ba sai da aka cire son kai, sannan aka kawo aka sadaukar da rayuwa, aka sadaukar da abin nan da kuɗi, wato shine dukiya. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. In za ku jihadi, ku yi jihadi da dukiyoyinku da kuma me da kawo kanku, shine sadaukarwa. Amma idan mutum ya zama yana son kanshi ko da yaushe shi shi kanshi, to sai kaga abubuwa ba su tafi ba. Kamar da muka ce, wannan addini na musulunci ya ginu ne akan wannan sadaukarwa. Saboda me? Saboda idan muka koma kissan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi karan kanshi, mu duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fama tun zaman Makka, tun zaman da aka yi a Darul Arqam, irin yadda musulmi aka yi tarbiyyarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da wa'in ɗaiɗaikun da suka musulunta suka sha baƙar wahala domin addinin Allah ya ginu. Mu dubi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tasko a zaman shi na Makka, amma duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da Laraba ke ce tadhiya, ya yi haƙuri.
Kaɗan daga cikin ƙissoshi waɗanda suke nuna mutum ya ba da tashi gudunmawa wajen sadaukarwa ita ce ƙissar lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira zuwa Makka. Lokacin da zai yi hijira daga zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina, jama'a, ya kira ɗan baffan shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, surukin shi, ya ce, ya Ali, ka zo ka kwanta a kan wannan shimfiɗa tawa, mu za mu yi hijira da ni da Abubakar. Ga amanoni waɗanda mutane suka bani in ajiye musu, duk wanda ya zo, wannan tawani ne, wannan tawani ne, wannan tawani ne, ka je kowa ka mai da amana shi zuwa gare shi. Ku duba, Sayyidina Ali bai so kan shi ba, saboda addinin Allah ya ɗaukaka, ko da ko rayuwar shi za ta fita. Haka Sayyidina Ali ya kwanta a kan shimfiɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin a juyar da hankalin maƙiya mushrikan Makka a wancan lokaci, don Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya samu natsuwa, ya yi nisa, ya yi tafiya, su duba su yi zaton cewa annabi yana kan shimfiɗan, domin su jira annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fito da asuba su mai bugu guda. Wanda a wannan a ƙarshe na iya sa a kashe Sayyidina Ali, amma saboda sadarkarwa Sayyidina Ali ya haƙuri, ya ɗauki wannan ƙaddara ɗin. Kun gani? Sadarkarwa kenan. To haka ƙisoshi na addini cike suke, na shari'a, na tafiyar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam cike suke da wannan abin nan sadarkarwa da kuma gudun ananiya. Zuwan jihadi da ake yi, waton Allah ɗaya san jine nan da aka zubar. Mu duba yaƙin Tabuka, cikin wahala, cikin baƙar rana, ga nisa, ga rashin abinci, rayuwa ta kukunta, amma haka sahabbai radiyallahu anhum suka bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka je yaƙin Tabuka. Kai cikin mai babban misali wanda Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake yabon wannan ɗabi'a ta wa'annan al'umma da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sama mashi, su ne sahabbai, waɗanda ba a taɓa samun mutane a lokaci ɗaya ba da yawa irin wannan, da zuciya irin wannan, da karantaswa irin wannan, ba a taɓa samu a tarihi sai ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana an je jihadi, babu ruwa, kowa kishi kamar ya kashe shi. Aka kawo 'yan ruwa 'yan kaɗan kamar da malaman tafsiri suka faɗa. Kowa yana jin kishi kamar ya mutu, amma da ya ɗaga abin sha zuwa ga bakin shi gani na kusa gare shi ya shi buƙata, ya miƙa mashi. Shi ma wannan da ya miƙa mashi, har aka zagayo har kishi ya kashe su gaba ɗaya. Allahu akbar. Saboda rashin son kai da sadarkarwa da suke da ita, shine Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su a cikin suratul Hashar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ɗabi'a ta muminai, ɗabi'a ta jil na annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewa suna zaɓen wani akan kansu, suna zaɓar buƙatar wani akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da ko suna da tsananin buƙata. Allahu akbar. Ya kai ɗan uwa, da za mu tsaya mu faɗi ƙisoshi da abubuwan da suka faru a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan guje ma mummunan ɗabi'a ta son kai, da kare cewa lallai wannan al'umma wanda ake ce masa habbai ba ƙananan mutane ba ne. Don haka jama'a, rayuwa ba ta yiwuwa, ba za ta tsayu idan ya kasance mutane da suke son su gina rayuwarsu a cikin al'umma suna da son kai. Idan ya zama son kansu kawai ya dame su, in sun samu shi kenan, duk wanda zai mutu ya mutu.
Wal iyazu billah. To rayuwa ba za ta tafi akan haka ba. Jama'a, gina ƙasa, ina kake lokacin da waɗanda suka gina ƙasa har ka samu ka zo ka zauna a ƙasa, ka yi gida, ka yi aure, ka kai yaranka makaranta, ka je kasuwa cikin natsuwa, ka je asibiti da likitoci? Da waɗannan mutanen da suka gabata ba su yi sadaukarwa ba, suka koma suka ce sai kansu, da wannan rayuwar ba ta tafi ba. Wannan ita ce tsari na rayuwa. Dole sai mun cire son kanmu. Wajen aiki ne, gwamnati ta ba mu aiki ne, mu yi haƙuri da ɗan abin da muke samu, kada mu zo mu kwashi dukiyar jama'a. Ashe sace-sace da mutum zai yi idan ya samu wani babban ofis, ashe son kai ne na shi kaɗai kan shi. Don haka in ya samu duk mai mutuwa ya mutu, ashe son kai ne. Subhanallah. Alal aƙalla ƙaramin imani daraja ya zama ka samu ƙila mataki na farko na imani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi ɗan adam mutum ɗayan ku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa imanin shi ba zai cika ba, ya zama yana da cikakken imani sai ya so ma ɗan uwan shi irin abin da yake so. Wannan mataki fa na farko. To ashe shi wannan ya zama kana ma zaɓin wani a kanka, ka so wani alkhairi ma ya samu kafin kanka, ashe wannan tsololuwa ce ta imani. Sai manya, sai annabawa, sai sahabbai. A'a, ko kai da ka cire son rai da son kanka, wallahi wannan ɗabi'a za ka iya. Ya kai ɗan uwa, wannan ɗabi'a ta son kai tana bayyana a ko'ina a cikin ayyukanka. Kasuwanci ne za ka yi, yadda ma nau'in da kake kasuwanci, in kana da wannan ɗabi'a zai bayyana ta wanda kake kasuwanci da shi, ko da yaushe son haka ka ƙware shi. In za ka saidan mashi, son kake ka ƙware shi. In zai saidan maka, son kake ka ƙware shi. Wanda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a waton mutum mumini shine wanda ya kasance samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, mai sauƙi, bai kai sai ya kai mutum ga bango idan zai saya, idan ma zai sayar ba sai ya tsula kuɗi da tsada ba. Wannan shine ɗabi'a ta ithar, zaɓen wani a kanka, ba son kanka ba kai ɗan adam. Kada wannan siffar ta kasance a ita ce siffar da ta ginu a cikin zuciyarka. Haka kamar da muka ce, son kai yana ɓata rayuwa, yana ɓata mu'amala, yana ɓata zamantakewa ta yau da kullun rayuwarmu. Don haka jama'a mu siffanta da wannan siffa wadda Allah ya gaya muna, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuma mu nisanci siffa mummuna wace ta son kai. Fatar Allah ya ba mu ikon wannan, Allah ya mana jagora. Nan za mu dakata sai mun haɗu haɗuwa ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.